أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da muka tsaya mu yi a nan wajen shine mu yi bayani a kan cewa nukuɗan da muka ɗauko shi tuntuni na Nasiru Ado Musa Tafawa Balewa, wanda ya yi cin mutunci wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ƙarƙashin matasan sunna na jihar Bauchi muka shigar da shi ƙara wajen police a mataki na farko. Muka shigar da shi ƙara wajen police. Mutane da yawa suna bibiyan abubuwan da yake faruwa tun daga farkon zuwa har zuwa yanzu. To, abin da ya faru yau shine bayan mun je mun ba da statement, an rubuta invitation ma shi Nasiru Ado, wanda yau ya samu halarta ya tafi ofishin 'yan sanda nan CID Bauchi. Suka gaya mana cewa ga Nasiru Ado ya zo yana hannunsu, ana buƙatar mu zo. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba saboda hidimar, girman hidimar da kuma hidima ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kama duk kowa ya bar abin da ya kamata ya bari, saboda manzan Allah ya fi kowa, ya fi abin da muke yi, kuma saboda wannan cin mutuncin da shi ya yi wa manzan Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ba zai tafi a banza ba. Da mu iya abin da za mu yi da jininmu da lafiyarmu, wallahi da duk abin da muke da shi. Wannan shine matsayinmu. Allah kuma ya taimake mu a kai, ya ba mu dama muka isa zuwa headquarter na 'yan sanda a yau. Isanmu da muka yi, muka tarar da su, muka same su a wajen. Bayan mun zauna, aka zo aka fara yin magana. Wanda case yake hannun shi ya fito ya same mu, ya ce wane ne ake, waye Nasiru Ado? Aka gwada masa shi, wanda dukan sunan 'yan uwan shi nan, wa'innan wa'inda suke nan suke tare da su suna wajen. Bayan haka shi wadda case yake wajen shi ya tambaya waye Nasiru. Aka ce ga Nasiru nan. Ya ce ga shi nan nan. Ya ce kaga takardan da aka turo ake magana a kanka? Ya ce ya gani. Ka karanta ka fahimta? Ya ce ya karanta kuma ya fahimta. Sai ya ce masa me za ka ce a kan wannan? Buɗan bakin shi yake cewa yana so zai tambaye mu, shin mu wa'innan wanda muke wajen mu ne muka kawo ƙarar shi ko kuma akwai wasu? Alhamdulillahi, shi police ɗin da yake wajen yake lura da case ɗin sai yake ce masa abu ne wanda aka ce matasa na sunna na jihar Bauchi suka kawo wannan. Sai ya ce masa ni ma matashi ne, dan wa'innan da suke nan wajen ba shi yake gwada cewa su suka kawo wannan iyakacinsu kenan ba, ko kuma mu ɗin ma dai duka matasa aka ce.
Sai ya ce to shikenan, abin da muke so mu ji daga gare ka, shin ka fahimta, ka ji, ka yi hakan? Buɗan bakinsa ya ce shi kalmar da aka kira the smallest servant, ya ce shi bai faɗa haka ba, bai yi ba. Sai shi wanda case ɗin yake wajensa yake cewa ka ce mana baka yi haka ba ko ka yi haka, su sun faɗa ne ko sun rubuto ne a mazaunin a fahimtansu da kuma dalilan da suka kafu a kai. Buɗan baki na sai na ce wannan haka ne. Sai shi ya ce masa harin baka misali ƙwaya ɗaya wanda dukanku kowa ya fahimci wannan misali, ya faru a jihar Bauchi recent ɗin nan. Misalin da yake ce zai bashi, sai ke ce masa Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi hafizahullahu ta'ala ya yi wata magana wanda aka ɗauki maganar aka yi ta juya ta, wanda kuma kowa ya san ba haka yake nufi ba. Duk mutanen da suka yi ta yaɗa maganar sun san ba haka yake nufi ba, kuma shi ma ya tabbatar da cewa ba haka yake nufi ba yadda ake faɗa. Amma aka yi ta yaɗawa har abun ta kawo wani abu. Yake kawo misali da wannan, ya ce wannan na kawo shi ne a babin misali. Ya ce don haka ko ka faɗa ko ka yi ko baka yi ba zai tabbata, in ka yi in ma baka yi ba hakan ma zai tabbata, ko a cikin biyu za a samu ɗaya. Buɗan baki na sai nake ce masu a girman manzan Allah subhanahu wa ta'ala wallahi ya fi mu girmansa a wajenmu, ya fi mu, ya fi duniya da abin da yake ciki, ya fi mu, ya fi kuma iyayenmu. Wallahi mutuncin manzan Allah ya fi mu, ya fi iyayenmu, ya fi kowa daraja. Wannan maganan da yake cewa ko ya yi ko bai yi ba, wallahi ba ma buƙatan maimaita ta a nan wajen. Saboda maimaita ta a nan wajen, ko yana cewa ko ya faɗa ko bai faɗa ba, wallahi mu ciwo ne a wajenmu. Kuma wannan ciwon idan aka ce za a sake ɗaga mana da ita a nan wajen, wallahi tallahi ranmu duk ba zai daɗi ba. Sai wani daga cikinsu ya tashi zai yi magana, sai ce masa shi waye? Sai ya ce shi yana nan ya yi karatu a wajen, shi kuma an taho tare da shi. Sai ya ce masa tunda ba kai ake ƙara ba, ba ka ce komai a wannan fannin. Muka ce mu abin da muke so ku sani shine hukuma a mataki irin namu da muka yi amfani da shi, da kuma irin tunani irin namu, da kuma sanin gwargwado abin da muka sani na dokar ƙasa, da kuma son zaman lafiya, da tarbiyyar da muka samu na Ahlus sunna wal jama'a wanda muke tare da su, wallahi shi ya ba mu daman cewa mu bi wannan mataki da har muka bi muke wannan magana. Amma wallahi martaban manzan Allah subhanahu wa ta'ala wallahi tallahi ya wuce duk abin da ake tunani. Idan mu mun bi yadda mun bi wannan mataki a mataki na farko, to muna jin fa batutuwan da suke tashi a cikin gari, da wanda ya iya samun mu da wanda ba su iya samun mu ba. Muna jin tsoron kar wasu saboda girman wannan janibin da wannan ya ɗauka, kar girman shi wallahi wani ya je ya amfani da shi wajen tada wani abu na rashin zaman lafiya. Wannan shi ya saka mu a mazauninmu muka yi zama, muka ga abin da ya kamata mu yi, shine muka ɗauki wannan mataki har muka kawo zuwa gare su.
Sai ya ce shi buɗan bakin shi wanda kesin yake wajen shi, sai yake magana cewa wannan abun ya yi daidai, kuma idan da ba musulmi ba ne aka ce ya same shi da aka same shi da wannan abun, da wani labarin ake daban, kuma tabbas abin da na faɗa hakan zai iya faruwa. Sai nake ce masa mu a matakin da muke a yanzu, a kuma abin da muke kai, Nasiru Ado gashi nan ya zo, mu kuma ga mu nan, ba ma buƙatar ya maimaita mana wannan maganar, ba ma buƙatar jinsa. Amma abin da muke so mu yi shine, a yi mana shine a haɗa mu kotu ta tabbatar mana da cewa shin ya yi hakan ko bai yi ba. Buɗan bakinsa sai yake cewa shi wadda muke tarayya da shi ɗin, a shi wadda kesin yake wajen shi, sai yake cewa abin da suke ƙoƙarin yi kenan, kotu ne za ta je ta zauna, za a ji bahasin kowa. Yawa, kotu ne za ta zauna, za a ji bahasin kowa. Muka ce to alhamdulillahi, mu a wannan matakin abin da muke nema kenan. Bayan mun yi haka, a lokacin wani yake cewa yana da tambaya, dode maganar shi an dakatar da ita, har lauyoyinsu suka ya tashi ya yi magana yake cewa eh, wannan abin ya yi doka, don haka wannan magana an yi daidai. Muka ce mu matsayinmu kenan, matasan Ahlus Sunna na jihar Bauchi, wannan shine matsayinmu a yanzu. Bayan mun yi magana, wannan shine matsayinmu a yanzu, muka fice. Ya ce ba komai, muka ce ba komai, wannan shine matsayinmu a yanzu. Sai nake tambayan shi wanda kesin yake wajen shi, sai nake fahimta, nake tambayan shi, nace masa shin Nasiru Ado ya ci mutuncin manzon Allah, gashi nan kuma yana wannan yana hannunku a yanzu, shin yana under custody ku ne a yanzu har zuwa ku yi filing abinda ku gama tattara abin da ya kamata ku tattara a abin da kuka faɗa mana kafin mu je can? Ya ce min eh, Nasiru na wajensu, ai tun da safe ya zo suka riƙe shi, wanda a gabanmu ya tashi zai fita, suka ce ba zai fita ba, ya koma ya zauna. Har shi yake ba mu misali da shi, ya ce ka gani idan da baya hannunmu kaga da ba haka ba ne. Ya ce Nasiru yana hannunmu. Bayan ya ce akwai wani abu, bayan mun tafi mun fita ma muka sake dawowa, na ce masa ya sani wannan abun fa ba ƙaramin abu ba ne a mazaunin shi na musulmi. A mazaunin shi na musulmi shi ma wallahi ya kamata ya ba da gudumawa da ya kamata a ce ya bayar a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mun wannan su ma a iya nasu za su iya abin da za su yi, su bayar da gudumawa da ya kamata a yi a kan wannan abun, a ji bahasin kowa, a yi abin da ya dace tsakani da Allah. Na ce mu abin da muke nema kenan tsakani da Allah. Na ce masa shi Nasiru Ado yana hannunku? Ina jin tsoron cewa kar wani abu ya zo ya canja, saboda hidima ne na maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma tun da kunci yana hannunku, to shikenan. Sai ya tambaye ni me nake nufi. Na ce masa ina kun riƙe shi, kun yi detaining nashi. Ya ce mun sun yi detaining Nasiru, yana wajensu. Zuwa gobe za mu je mu saka ɓatancin da yawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce mana mu saka shi a plate na DVD, CD plate. Suka ce mu je mu saka a ciki mu kawo musu. Sa'annan in ya dawo documented, sai mu kawo musu, mu ba su. Yana daga cikin abin da za a yi displaying a wurin. Shikenan muka ce to mu mun bar Nasiru yana wajenku, kuma mun tafi. Buɗan bakin shi sai yake cewa yanzu za su tattara komai, za su je su samu ogoginsu, duk abin da suka yi za su yi a tsakaninsu, aiki ya rage musu nasu a yanzu. To wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru a yau a police station CID da yake Bauchi. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru a wurin. Kuma mu mun tafi mun bar Nasiru, an yi detaining ɗin shi a wajen police. Wannan shine haƙiƙanin abin da muka sani. To, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma a wannan yanayi ɗin, wannan bigiren, muna ba wa mutane haƙuri, muna haƙuntantar da mutane mu bi doka da oda, mu bi doka da oda. Duk yanda ahlus sunna yake, yana bin doka ne da oda, kuma yana biyayya, kuma mai son zaman lafiya ne. Wannan abun duk matakin da ya kamata a ce mun ɗauka, wallahi a shirye muke mu yi. Wallahi duk matakin da ya kamata a shirye muke, kuma a shirye muke mu ba da kanmu wallahi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba gudu ba ja da baya. Wallahi duk wanda ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba shi da daraja a wajenmu, ba shi da abin da za mu kalle shi da ita. Kuma wallahi tallahi muna daidai da mu ɗauki duk abin da ya kamata mu ɗauki ka wanda ya yi daidai da shari'a akan wannan abun. Don haka mutane su kwantar da hankalinsu, su lura ga bayanin da muka yi. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya faru a wannan wajen. Yadda muka bar Nasiru kenan, yadda kuma muka taho dukanmu da wannan abin da muka bar su a wajen kenan. Kuma wannan shine muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martaban shi da mutuncin shi da lafiyanmu, ko ba mu da lafiya, ko da me muke da shi, da abin da muke da shi, da abin da za mu iya. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu iko ya kuma dogar da mu akan wannan abin da muka ɗauka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa, malam, Allah ya saka da alkhairi. Yawa. Yawa malam. Bismillah. Na bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa musulmi, bayan Allah, ina yi muku fatan alkhairi a wannan lokaci mai albarka. A yanzu haka da nake magana, yau 5 ne ga watan, yau 23 ne kai ga watan 5 a wannan lokaci mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A ɗazu na gabatar da bidiyo wanda yake gabatar da Hakikanin abin da ya faru a police headquarter dangane da shari'a da muka shigar na karan Nasiru Ado, wanda kuma an ji bayani daga bakin abin da ya shafi ɗaya daga cikin jagororin matasan sunna da yake wanda na garin Bauchi, ya yi bayani bisa abun da ya faru. To, bayanai da yawa suna ta yawo, ana ta kiran mu, shi yasa ta kai ma dole mu yi bayani domin mu wayar da kan mutane akan cewa menene hakikanin abin da ya faru. Bayan mun yi bayani akan cewa tabbas Nasiru Ado yana hannun hukuma, kuma jama'a sun zo sun ga daga baya sabanin akasin haka. To, yana da kyau mutane su sani dangane da abin da ya shafi hakikanin abin da ya faru. Wannan shine labarin da malam ya yi bayani a kai. So abin da ya biyo baya, tabbas mun shigar da ƙara kamar yadda ya faɗa, kuma mun je mu a police headquarter a ɗazu, wanda lokacin da muka shigar da ƙara an karɓi abin da ya shafi ƙaranmu da muka shigar, wanda dole za ta sa dole mu yi ishara, saboda mun riga mun sa akwai mutanen da su a rayuwa al'amuransu abin da ya shafi bayani akan ƙarya ko kuma ƙarya ta mai gaskiya baya wahala a wajensu. Su sun zata yanda ƙarya ta zamo sunna a wajensu, to haka kowa ma yake yi. Mu da tunaninmu da hankalinmu ba za mu yi ƙarya ba akan abin da yake ba shi ba ne, ko mu yi sharri mu faɗa abin da ba shi ba ne. Wannan ba tarbiyyar mu ba ne. Mun riga mun san ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance daga cikin masu gaskiya. Ina ganin dukkanin wanda zai iya hangen wannan, a taƙaice bisa uzuri zan iya gwadawa. Wannan accepting letter ne na abin da ya shafi police headquarter a lokacin da muka shigar da ƙara. Kwarai da gaske mun shigar da ƙara a police headquarter, kuma an karɓa, kuma yau suka kira mu. Da suka kira mu, mun je kamar yadda bayani ya tabbata. Kuma bayan mun je an yi abin da aka yi, mun bar shi a can akan cewa yana ƙarƙashin kulawansu. To, yaya aka yi ya fito? Wannan bayani ne wanda ni bani da amsansa, tunda ni ba hukuma bane, amma dai tabbas ni jagora ne da a ƙarƙashin jagoranci da aka shigar da ƙara. Amma batu na cewa Nasiru ya aka ya fita, shin ya samu goyon baya ne na hukuma, ƙarƙashin tsari na hukunci aka fitar da shi, ba ƙarƙashin tsari na hukunci ba ne, duka wa'annan kalaman da wa'annan batun bani da abin da ya shafi amsa a kansu, don kuwa amsansu yana ƙarƙashin hukuman 'yan sanda ne. Su ne suke da hukunci a hannunsu, su suka san tsari na abin da ya shafi kyasa-kyasan da suke iya ba da beli immediately da kyasa-kyasan da ba a iya beli a kansu, ko da kuwa ana ganin zai iya haifar da fitina a tsakanin mutane. Wannan labarin da kuka ji shine hakikanin labarin abin da ya faru. Kuma bayan fitowarmu immediately daga police headquarter, shine ne wancan bidiyon na faɗi cewa mun bar Nasiru Ado a hannun hukuma. Hukuma mun tabbatar za ta yi mana adalci, kuma ba za ta yi taking side ɓangaren abin da ya shafi wannan ba, wanda dama an riga an san hukumar jihar Bauchi da adalci akan dukkanin abubuwan da aka kai mata, kuma mun tabbatar za ta mana adalci akan wannan. Mun gani a haka, tunda an kira shi da muka kai, ba ɓoye statement ɗinmu ba, an kira shi kuma an yi abin da ya dace, an kuma zauna tare da mu da su. To, saboda haka abin da ya faru bayan nan, bayan mun bar police headquarter, to wannan kuma wani abu ne wanda mutane su za su yi judgment wa kansu, tunda mu ba hukuman 'yan sanda ba ne ba, kuma mu ba hukuman abin da ya shafi wato ne shari'a ba ne ba. So don haka lalle ina buƙatar dukkanin a lokacin da za mu yi magana, wa iza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, duk abin da za mu yi magana mu dinga batu na adalci akan abin da haƙiƙanin abin da ya faru. Batu na cewa ko ƙaran ma ba a shigar ba, wannan taɗi ne wanda mutane suke yin bayani akai. So dangane da abin da ya faru a cikin hukuman, abin da ya faru a hukumar 'yan sanda, wannan duk wani bayani an riga an yi shi, ya wuce da ikon Allah. Mun rabu da su ne akan cewa Nasiru na hannunsu, kuma a gobe za mu kai bidiyo wanda da shi za a tattara a tura mu kotu tare da shi. Akan haka muka rabu. Ya fito bayan mu, an gan shi a cikin gari, wasu sun ce yana gida yanzu, ya aka yi ya tafi gida? Wannan duka abubuwa ne wanda ni bani da amsan su, malam bai da amsan su. Wannan hukumar 'yan sanda ne za su iya ba da labari akan wannan, tunda su ne hukunci yake hannunsu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa a yi adalci a cikin wannan al'amari. Batu na biyu da nake so in kaiwa shine magana akan abin da ya shafi Shari'a Commission na jihar Bauchi. Shari'a Commission, lalle mun shigar da ƙaran Nasiru Ado a Shari'a Commission, kuma duk wanda yake iya ganin, yake iya hangen abu, zai ga wannan accepting letter ne na ƙaran da muka shigar ƙarƙashin matasan sunna. Kuma mun je mun yi mun je mu Mun yi confirming bayan mun shigar da karan, mun shigar, mun je mun yi confirming, muka sake komawa a shekaran jiya, a jiya kai mun koma, kuma suka tabbatar mana da cewa suna bibiyan abun. Insha Allahu ta'ala very soon za su kira mu, dan al'amari ne wanda ba bai kamata a ɗauki abin da ya shafi lokaci ba tare da sun ɗau mataki a kai ba. So kira na ga al'umma da kuma matasan jihar Bauchi da matasan Najeriya da matasan Afirka gaba ɗaya shine, wayannan abubuwa da suke faruwa mun riga mun sani. Allah maɗaukakin sarki shi ke tsara komi a daidai lokacin da ya so. Sannan kuma mu masu biyayya ne wa dokar ƙasa, masu biyayya ne wa abin da ya shafi wato ainihin da dukkanin abin da hukuma ta zartar na hukunci. Kuma sannan mu ba a koya mana bauɗewa da kuma ƙin abin da ya shafi wato ainihin ƙin yin biyayya wa hukuma ba. Muna nan sam'an wa ta'an akan dukkanin abin da hukuma ta zartar, mun amince da shi kuma da mu karɓa. Amma abin da muke kira zuwa ga kai shine a yi adalci. Dukkanin abubuwan da za a yi, a yi adalci, domin kuwa Allah maɗaukakin sarki ya bar sama da ƙasa ne ta tsaya saboda adalci. Inda babu adalci, da a yanzu haka da ba ma doron ƙasan gaba ɗaya. Abin da ke kawo hankalin mutane ya kwanta, jama'a su zauna lafiya, ƙasa Allah ya saukar mata da albarka a cikinta, shine kada a yi taking side akan hukunta wani idan yayi wani abu, wani kuma a bashi. Dole ne duk wanda ya ba daidai ba, hukuma ta duba ta gani, ba aiki take yi ma wani ba, ba kuma aiki take ma wani ɓangare ba, tana aiki ne wa al'umma. Wannan shine tsari na abin da ya shafi hukumar 'yan sanda, kuma akan haka aka tsara ta, kuma mu mun san haka, kuma mu mun riga mun san ba za su yi abin da zai zamo abin da ya shafi wato ainihin rashin adalci a tsakaninmu ba. So saboda haka kira zuwa ga al'umma shine da sauran matasan Afirka gaba ɗaya akan kowa ya yi haƙuri, a kwantar da hankali. Ba mu san hikiman da ke cikin haka ba, amma waɗannan tambayoyi da ake yin su akan me yasa Nasiru ya fita, ko an gan shi yana yawo, ko an ga kaza, duka waɗannan tambayoyi ne wanda mu ba mu da amsan su. Wannan tambayoyi ne da ya kamata hukuman 'yan sanda su da su amsa wannan tambayoyin, saboda ba mu da mu yanke musu hukunci ba. Wannan shine takaitaccen saƙon da mu isar ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ina fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya zaunar mana da wannan ƙasa ta mu lafiya, ya zaunar mana da ƙasar da jihar mu ta Bauchi lafiya, ya kawar mana da sharrin son zuciya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sanya adalci ya zamto mai wanzuwa a tsakanin mu, ya kawar da makircin makirai, ya kawar da abin da ya shafi wato ainihin abin da ya shafi son zuciyar masu son zuciya, ya tabbatar da addinin musulunci a doron ƙasa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da son manzon Allah a cikin zuciyarmu, ya kuma sanya mu masu ba da kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kusan saƙon da dan isar. A ƙarshe, a gaskiya a yanzu kusan zan ce an yi haske, kuma haske ta haska kowa. Al'ummar musulmi ya kamata su fahimta da ahalus sunna waɗanda suka kasa gane ina aka dosa, da kuma 'yan ɗariƙan da suke ɗa'atun amya, masu bin kawai tsantsagwaryen son zuciya, ba gaskiyan suke nema ba. Ya kamata ku gane cewa ina aka dosa, kuma a halin da ake neman adalci da gaskiya, me ya kamata a yi a wannan bagiran. Shi da bakinsa ya karatu ya tabbatar da ko mutum ya tuba ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Ta yaya aka yi muka kai inda ya kamata a ɗauki mataki a kanka kuma ka koma kana yawo? Kenan warware da awanka ka yi, ko kuma a'a son ka da manzon Allah bai kai wannan matakin ka iya ba da jininka ba? Wannan shine sako zuwa gare ka. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Sako kenan zuwa ga al'umman musulmi gaba ɗaya da al'umman faɗin duniya gaba ɗaya. Sannan kuma wannan sako yana zuwa direct zuwa ga matasan sunna. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah madaukakin sarki ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya sa a yi mana adalci. Muna jira zuwa gobe mu gani za a tura mu kotu ko kuma za a yi ko ma yayi ne. Wannan insha Allah ta'ala wannan zuwa gobe za mu gani ko za a daga ko yaya, insha Allah ta'ala wannan zuwa gobe Allah da za mu ji koma menene. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.